Wato Alhaji, tashin hankalin Gabas ta Tsakiya sai dai in an gama wannan wani kawai ya taso. Ana gama wannan wani, ana gama tashin hankalin har sai abin yana so ya fi ƙarfin kwakwalwar mutum. Yanzu wannan ɗin da ake samu a nan gida Iran suna fitar da wani sabon rahoton su na masu tsatsauran ra'ayi a ƙasar Iran, wanda dama kun sani mulkin ƙasar Iran mutane biyu ne suke yin shi: akwai mutanen da suke da tsatsauran ra'ayi, akwai kuma wanda suke da sassauƙan ra'ayi. To masu tsatsauran ra'ayin suna maganin cewa za a cire ƙasar Pakistan gaba ɗaya a list ɗin zaman sulhun da ake, ba za su ƙarasa ƙasar Pakistan na ciki ba. Dalili shine Pakistan ta je ta haɗa wannan hannu da ƙasar Saudi Arabia da Turkey a maganan yarje ta harkan yaƙe-yaƙe, taimakekeniya ta juna, military da sauransu. So dalilin da yasa masu tsatsauran ra'ayin suka ce za a cire ƙasar Pakistan gaba ɗaya a cikin tsarin zaman sulhun da ake yi tsakanin Amurka da Iran, za su cire ta, ba sa son su ƙara ganin Pakistan na ciki. Inda wannan abubuwan fa suna da matuƙar tsauri. Yanzu ƙasar Iran ta riga ta fitar da tsare-tsaren da take so. A ciki akwai biyan ta kuɗin ta baki ɗaya, akwai Amurka ta kar ta ƙara kawo wa ƙasar Iran hari, akwai list dai ta fitar da list, suna nan an tura. So Amurka har yanzu busu, Donald Trump har yanzu bai yi magana akai ba. Na san yana nan yana shawarar me ya kamata ya ce. Idan ya duba ya gani, idan ya amince a zauna lafiya, idan bai amince ba kuma su dora daga inda suka tsaya. Amma wannan sabon tashin hankalin, kun ga haɗe kai ɗin nan na Pakistan da Turkey da Saudi Arabia nan. Na farko, ƙasar Iran ba za ta taɓa bari a yaƙi Houthis ba, maganan gaskiya kenan. Sannan Saudi Arabia ba ta ƙaunan Houthis ko kaɗan. Idan kuma tana yaƙi, tana iya saka Pakistan ko kuma ta nemi taimakon Pakistan a wurin yaƙan Houthi. To nan ne wannan matsalan ce kowa yanzu yake zauna yana dubiya a kanta, wanda wallahi babban matsala ne, zai ƙara tada hankali a Gabas ta Tsakiya. So anyway, za mu zuba ido yanzu dai mu ga yanayin yadda abubuwan za su kaya. Ubangiji Allah ya ƙara taimakon musulunci da musulmai, ya ƙara tattaro mana da baƙaƙen munafukan musulman na ci gaba da bi ta kansu. Za mu zuba ido mu ga Trump idan ya fito ya magana, ko kuma ita Pakistan yanzu a wani matsaya za ta zauna da ƙasar Iran, duk da mun san akwai fahimtar juna sosai tsakanin Pakistan da Iran. Amma dai yanzu abubuwan gaskiya ga yanayin yadda masu tsatsauran ra'ayi a ƙasar Iran suka fara magana, abubuwan za su iya canza. Allah ya sa mu dace.
Bayan na yi bidiyo na faɗi yadda maƙotan ƙasashe suke tururuwa shiga Jamhuriyar Musulunci suke saida musu mai, wani ya yi min tambaya, ya ce min, "To Ali, ma'aikatan Iran ba sa hana su shigowa?" Ma'aikatan Iran ba sa hana su shigowa. In dai zaka zo siyan mai ne da jarkanka, ko ta ruwa ko ta mashina ko ta mota, in dai zaka zo ka shiga Jamhuriyar Musulunci ka sayi mai, ba a saida maka. Saboda me? Saboda Jamhuriyar Musulunci tana da takunkumi bila adadin. Manta ba zai je ko ina ba, kuma ga manta tara shi kamar ruwa, bata ma san me za ta yi da shi ba. To wa'annan yan ƙasashen yadda suke shigowa suna siyan mai, Jamhuriyar Musulunci tana samun kuɗin shiga. Wannan fa tun kwanakin baya, tun shekarun baya an daɗe ana wannan abun. Tana samun kuɗin shiga sosai saboda dubunnan mutane ne suke zuwa ta wanda masu zuwa ta kan ruwa daban da kuma masu shiga ta ƙasa daban. Wato idan ka ɗauki Afghanistan da Pakistan ta kai har wani ɓangarori man Jamhuriyar Musulunci daga ɓangaren area suka wajen su India ma, wajen su Kashmir nan ana zuwa har nan a sayi mai, banda wajen su Azerbaijan. Wato dai talakawan ƙasashen nan gabaki ɗaya, in ka cire Iraki dan su suna da mai, in ka cire Iraki dai ta ɓangaren nan gabaki ɗaya wanda ya haɗa haɗakar su Afghanistan, su Pakistan, su Azerbaijan, su ina, to 'yan ƙasar suna shiga cikin Jamhuriyar Musulunci kaman ƙuda suna sayan mai, saboda suna da ƙarancin mai, sannan kuma man nasu ya fi tsada akan ƙasar Jamhuriyar Musulunci. Kun san kuɗin Jamhuriyar Musulunci bai da daraja, bai da daraja sosai. Kuɗin Pakistan ya fi shi, kuɗin Afghanistan ya fi shi, kuɗin wa'annan ƙasashen ya fi shi. Kuma mai a Jamhuriyar Musulunci yadda kuka sau ruwa haka yake, ruwa ma ya fi shi tsada. To wa'annan ƙasashen kaɗai ba ƙaramin alfahari suke yi da Jamhuriyar Musulunci ba, saboda na farko ba sa wahala wajen mai, ga kuma suna gonake gonake, lambu ne, abubuwa ne da dama suna yin shi na ɓangaren man nan, kuma Jamhuriyar Musulunci tana saida musu su ba tare da ɓata lokaci ba. Idan suka shigo, ba wani magana cewa ka koma, ba ƙasa ta bace, ka zo siyan mai ne zaka je a saida maka, ka kama hanya ka tafi. Jamhuriyar Musulunci dai ta nuna duniya cewa idan kun hana duniya ta sayi man mu, to maƙotan mu kaɗai, talakawa kaɗai za mu saida musu mai, kuma man da za mu saida musu sai yafi na gwamnatin ƙasar su arha, sai ya fi na gwamnatin ƙasar su arha, kuma za su zo su siya. Kuma ita idan ka shigo za ta saida maka, kuma ka je ka yi amfani da shi. Manoma da masu noman rani da masu noman lambu da masu duk wasu kamfaninnika suna dogara ga wannan man ne. Kun san kamfaninnika ba kamar mu ne a nan arewacin Najeriya ba, wanda sai a manya-manyan birane. Indiya kai kanka zaka iya kera kamfanin kanka. Kuna ganin su, za ga mutum yana kera kwano, wani yana kera ludayi, wani yana kera lokaci. Kai kadai zaka je ka sayi katon inji da kanka, ka kawo gidanka, ka zo ka ci gaba da kere-kere kana saida duniya. Musamman Indiya da Pakistan duk sun ci gaba da China Sun ci gaba da irin wannan abubuwan. Wasu abubuwan ma ba wasu manya-manyan kamfaninnika ba ne, ƙananan kamfaninnika suna yin sa. To majority suna amfani da wannan man gas ne, mai ne, duk dai abubuwa da kuka san cewa ana amfani da shi, duk ana samun shi a Jamhuriyar Musulunci da sauƙi. Akwai wanda su sana'ar su ne ma kawai, ba su da aiki, shine sana'ar su, da shi suka dogara, ɓangaren ruwa, ɓangaren ƙasa, ɓangaren mashina, ɓangaren motoci. Haka ba adadi, dubun dubatan al'umma ne a koda suke shiga Jamhuriyar Musulunci suke fita a cikin ikon Allah. Saboda haka Allah ya samu da
Sallam mai kaunan manzon Allah, mana sharing da liking wannan bidiyo. In dai kana kaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka mana sharing da liking wannan bidiyo. Fada fa yana nema ya barke yanzu, gagarumin rikici yana nema ya barke yanzu tsakanin Iran da Isra'ila, domin Isra'ila tana irarin cewa za ta kai hari a koda yaushe, tana so ta kaddamar da hari akan Iran. To wallahi fada yana nema ya dawo sabo. Na rantsi da Allah, fada yana nema sabo ya dawo sabo, domin yanzu wai ita ba za ta yadda ba Isra'ila sai ta ɗau fansa kisan da Iran ta mata. Na rantsi da Allah, yanzu inda Iran take, Iran yanzu ta saita makamanta, ta yi ready. Duk wata ƙasa da ta ce mata kula za ta ce. Na rantsi da Allah, za su fuskanci tashin hankalin da ba su taɓa gani ba rayuwa. Wannan lokacin ya su fuskanci tashin hankali, domin Isra'ila tana ikirarin cewa ita kaɗai ce za ta ɗau wannan fansar, ba ta buƙatar wata ƙasa. To za a yi ta kuwa. A koda yaushe kuna jin mummunan rikici ya ɓarke. Allah ya ɗaukaka musulunci. Ko mu da yaushe burin mu a da mu kenan. Duk musulmin kirki zai share ɗin bidiyon nan, zai like. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ya karya kafirci da kafirci.